يغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Ba mu yi baya da yawa ba kuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم الخبير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصح للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين ومن اقتفى أثرهم وسلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjinar ban girma sun tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na haɗuwa a wannan babban filin taro mai albarka ƙarƙashin walimar ɗan uwa kuma babban malamina kuma shugaba, shine Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda muka haɗu a wa'azi na jiha domin taya malam murna na samun karuwa na cike ƙofa da Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta malam a ranar Juma'a da ta gabata. Ba tare da ɓata lokaci ba, malam ya samu wata ‘yar uwa mai tsoron Allah, ya yi wuf ya shigo ciki da ita. To muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya wato ainihin sanya wa malam albarka a cikin wannan aure nashi. Abinda wasu da yan uwa da ba sani ba da yawa shine malam yayi aure ne na huɗu kenan, bi ma'ana na cike ƙofa, wanda kusan a ƙololuwa da ake kaiwa kenan.
Daga kuma huɗu sai dai kuma insha Allah ta'ala mutum ya roki Allah ya haɗa shi da na aljanna. To muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa malam arziki da wadata na riƙe waɗannan iyalai masu daraja, masu tarin yawa da Allah ya azurta malam da kaiwa wannan mataki. Wannan mataki ne da ba kowa yake samun kaiwa irin wannan guri ba, sai waɗanda Allahu subhanahu wa ta'ala ya zaɓa. Babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da yin aure a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ya yi umarni da auren kai tsaye, kuma ya zo ya yi umarni da ƙarin auren ko kuma yin auren sama da ɗaya ko sama da biyu ma ko sama da uku. Babu shakka Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da aure gurare daban-daban. Aran ma ka ba mu guri ɗaya ko biyu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم.
Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar Allah ya yi umarni da yin aure. Allah ya ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah ya yi umarni da aurar da al'ayama daga cikin al'umma. Ayama jam'i ne na maza marasa aure da mata marasa aure, duk sun shiga cikin ayama. Sawa'un alaramomi ne ko jahilai, duk aka game su a kalma guda. Da haka duk wanda bai da aure ko wacce ba ta da aure ana kiransu wato ainihin ayama. Allah ya ce to ku aurar da su daga cikinku, waɗannan maza da mata wanda ba su da aure suke yawo a tsakaninku. Wasalihina min ibadikum wa ima'ikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Idan sun kasance talakawa, miskinai, ba su da komai, Allah ya yi alkawari zai wadata su daga cikin falalarsa. Shi yasa hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun haqqun ala Allah aunuhu. Wasu mutum uku haƙƙi ne akan Allah subhanahu wataala ya taimaka musu ko ya taimake su. Daga ciki manzon Allah ya ambata annakihu alladhi yuridu al-afaf. Akwai wanda yayi niyyar yin aure dan ya kame kanshi daga fitina na sha'awa, ya kame kanshi daga sharri na 'yan mata, ya kame kanshi daga sharri na zina. Wannan mutumin Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawarin zai taimake shi, zai ba shi gudunmawa, zai wadata shi, zai ba shi arziki da rufin asiri, wato ainihin a cikin al'amarin da ya sa niyya a gaban shi na aure. Wannan tana daga cikin ayoyin da Allah ya mana umarni da yin aure, amma mafi shaharar ayar da afi karantawa idan an zo walima irin wannan, sai dai mata ba sa buƙatar irin wannan ayar. Sun yarda da kowane irin aya, amma da an ja wannan ayar to nan zaka ga sun shiga matsala, sun rikice. In na ce mata ko da macen mai yin wa'azi ce, in ta zo kan wannan ayar takan samu wato ainihin iskali da kuma rudewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Allah ce idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba cikin yara marayu da suke a hannunku, idan za ku aure su ba za ku iya yin adalci ba wajen auren nasu, Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Ku aure abin da ya muku daɗi, ku aure abin da ya kwanta muku minan nisa'i na daga mata. Kowa ya je ya fita waje, ba sai marayun da yake suke hannun shi ba, ya duba duk irin kalan macen da yake so ya je ya aura. Masna, ya fara auren da biyu, wa thulasa ko uku, wa ruba ko kuma huɗu. Da haka asali Allah ya ba da umarni a fara da biyu ne, ko uku ko huɗu. Matsala ke sa a yi ɗaya. An gane ko? Eh, matsala ke sa sai a fara da ɗaya. Wannan matsalar kuma ita ce ta talauci. Idan babu yanayi, babu abubuwa, sai ka fara da ɗaya, saboda akwatu yayi wahala. Yanzu akwatu biyar ake zuwa shida, in talaka ne kai kuma Alaramma. Idan ko lika kai matsayin limamin juma'a, to ana yin akwatu 12 ne. Wannan kenan. To kaga ashe idan baka da dozin biyu so biyu, kaga ba za ka iya yin auren mace biyu ba a lokaci guda, ko uku ko huɗu. To saboda talauci sai mutum ya tsaya da guda. To maimakon kuma mutum ya yi ɗayan bayan kwana biyu uku, ko wata ɗaya biyu, ko shekara ɗaya biyu, ya ƙaro ta biyun don ya cika wancan umarnin, sai ya ga wani ya yi ɗayar kuma ya yi zaune kamar liman wane ko kamar malam wane, ya yi shiru shekara 2, shekara 3, shekara 5, yana nan zaune da mata guda. Bayan kuma ba Allah umarni ya bayar da ayi guda ba, sai an samu matsala. Allah ce ya fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. To yanzu talauci ya sa ka fara da ɗaya, to ya kamata da abubuwa su ɗan warware, sai a ji ka ƙaro, a ji ka kuma ƙarowa, a ji ka kuma ƙarowa. To idan an samu jarabawa, wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Idan mutum ya ji tsoron yana da wadata da arzikin da zai iya yin biyu ko uku ko huɗu, amma idan ya yi su ba zai iya yin adalci ba a tsakaninsu, Allah sai ya ce fawahida, to ya tsaya gudarsa kwara ɗaya shikenan. Ka san wani zai iya limantar mutane daga mutum 100 zuwa mutum 5,000 a zauna lafiya, i jagorance su, amma da ya haɗa mace biyu to tashin hankali kuma ya haɗa yanzu, balantane ya haɗa uku, balantane huɗu. To don haka sai ka ci gaba da limancin ka da matarka guda ɗaya, ku kashe juna. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. Eh, wani bawan Allah ya ce duk wanda kaga ya kai shekara 60 a duniya da mace ɗaya, to ita ta tsofar da shi, kuma in ya mutu ba al'ajalin shi ne i ba, ita ta kashe shi. Ban san ingancin maganar ba gaskiya, amma dai lalle an yi ta. Allah ka kare mu da mutuwa da mace ɗaya. To rashin adalci yana daga cikin dalilin da zai sa mutum sai ya zauna ba zai kai mataki na biyu ba ko uku ko huɗu kamar yadda malam ya kai. Kuma yana daga cikin alamar adalci da ƙwarewa a ji cewa mutum ya haura akan ɗayan. To wannan alamu ne da suke nuna tabbas ana iya gwada shi akan kowane irin shugabanci. An fahimta ko? Shi yasa kuna ganin ko da shugabannin ƙasa masu da yawansu masu mata ɗaya ne, shi yasa ake yawan samun matsaloli. An gane ko? Za ga shugaban ƙasa kana jagorantar jiha 36 amma da mace guda, ko gwamna akwai local government 40 da wani abu a ƙarƙashinka, amma kana zaune da mace guda. Domin daga cikin amfanin mata, sukan koya mutum yadda ake shugabanci, suna koya mutum yadda ake mu'amalantar jama'a. Shi yasa mai mace biyu ya fi mai mace ɗaya ƙwarewa wajen iya kulawa da jama'a, domin ya san bambance-bambancen da ke tsakanin mutane. Ya san cewa wannan ba irin wannan ba ne, yadda za a mu'amalanci wannan ba haka ya kamata a mu'amalanci wannan ba. Akwai wanda yake da haƙuri, akwai wanda bai da haƙuri, akwai wanda bai da wato ainihin saurin fishi, akwai wanda yake da saurin fishi. Wanda yake da mace uku ko huɗu kuma ƙwarewar shi wajen shugabanci, wallahi ba daidai yake da mai mace guda ba.
Wani limamin da za ka ga ya zo ya hau kan mimbari ita sa mutane ita musifa, saboda matar shi ɗaya ne, ila kuma mai haƙuri ce, duk abin da ya mata haƙuri take yi, ko ba gaskiya ba ne? Shi yasa wallahi mutane mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Mata suna cikin wani yanayi. Duk wanda ya san bai da aure, wallahi ya je ya yi aure. Duk wanda ya san matar shi ɗaya, wallahi ya je ya ƙara aure jama'a. Duk wanda ya san biyu ne da shi, ya je ya cika ta uku, ya ji tsoron Allah. Wanda ya san uku ne da shi bai rufe ƙofa ba, ya ji tsoron Allah ya je ya cike ƙofa. Yanzu duk inda ka hau kan titi mata sun fi maza yawa. Ga islamiyyunmu nan da muke karantarwa, mata gashi nan sun gama secondary, sun gama haddar alkur'ani ba miji. Muna kyamatar tafiya karatu na mata da yawa na gaba da secondary, amma dole yasa ana barin yaran su tafi saboda ba mai auren su. Ko kuma muna ji muna kallo yarinya ta haddar Qur'ani a gaba, kana ji kana kallo wani dan bid'a mushriki haka zai fito yana neman yarinyar nan, ba yadda ku iya haka za ku bashi, saboda su Ahlus sunna sun yi zaune da mata daidai. Ko ustazu ya ce bai da kuɗi, ya iya jan aya kuma amma babu abubuwa. To kaga da ana samun waɗannan matsalolin. To don haka wannan maganar adalcin da Allah ya ce fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, idan ka ji tsoron yin adalci, wannan matar guda idan ka ƙaro mata ba za ka iya mata adalci ba, ba za ka iya mata adalci ba da ƴar uwarta wajen tufafi, da wajen ciyarwa, da wajen mahalli, da wajen kulawa, ɗaukar responsibility na yau da kullum na rayuwa, to ka ji tsoron Allah kar ma ka ɗauka. Sai ka zauna da matarka guda, su albayan in sun zo wa'azi su soke ka, kana ji ka ce eh an ji din, ba wani abu. Ka mutu da imaninka da adalcinka, babu wani abu. Yawwa, in su Malam Ibrahim Aliyu Kaduna sun zo sun yi karatu, sun yi diya da suka yi, suna da mata huɗu, ka ja baki ka kai shiru. In Allah an je lahira zai tambaye shi haƙƙin mace huɗu, kai zai tambaye ka guda, kai ƙoƙarin sauke nauyi. Mu da muke alaka da mata wajen islamiyu, mun san irin halin da mata suke ciki na wahalar rayuwa a yau. Wallahi ba a yi wata ɗaya ba, ba a yi wata ɗaya ba, wata baiwar Allah ta zo min da yara, ta ce in taimaka mata ko makarantar boko yaran nan da islamiyya su riƙa zuwa, ba ta son ko sisi, abin da take so mu taimaka mata don Allah su rinka zuwa makaranta. Na ce mai ina mahaifinsu yake? Ta ce mahaifinsu ya gudu ya bata yau watan shi 3 baya gari, bata san inda yake ba. Tun ana samun sha'awa yanzu ba a samun sha'awa. Na ce daga ina ya auro ki? Ta ce malam bayanin aure na dogon labari ne, wallahi sana'ata nake yi, ya musuluntar da ni, ya aure ni. Sai da ƴan uwana suka ce kan na aure shi, ta ce na ji daɗin, na kalli irin daɗin da matan musulmi suke ji, ba sa sana'ar komai, ba sa aikin komai, za su zauna a kawo musu abinci da rana, a kawo musu da safe, a kawo musu da rana, a kawo musu da daddare. Wannan abin ya bata sha'awa, ta ji ita ma bari ta samu ta auri musulmi dan ta huta ta ji daɗi, saboda matan mu cewa Allah isu zauna a gida, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Allah madaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Allah ya ce li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما
wa man qudira.
آتاه الله. لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Ashiruhunna.
وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
التكبير.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
At-takbir. Malamai sun fahimci inda na dosa, kurakuran da muke ciki yau a zamantakewar mu na aure. Wani malamin in ya zo zai dora. Na gode da wannan dama da abani a karan farko. Malam, na godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan tafiya ta jaha, Allah ya kara mata albarka. A shugaba da abamu wannan dama, Malam Awal mai gaskiya, muna roƙon Allah ya kara mu rayuwa albarka. Allah madaukakin sarki ya ƙara nisan kwana. Shi kuma ango muna fata Allah ya sa mu cin maka insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
At-takbir. At-takbir. Alhamdulillah, wa'azi daga bakin Sheikh Malam Usman Hamza, albayanu linnasi wal jinni ma gaba ɗaya. Shi bayanin yana wa mutane, ma aljanu, wa masu mata ɗaya da mata biyu da uku. Allah ya.